Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Da alama dai shirin gwamnatin Kano na mayar da dandalin 'yan timɓelan nan na gangara zuwa kasuwa ka iya fuskantar tasgaro bayan da al'ummar yankin suka ce ba su gane ba wai an yi gabas da kare. Su kuwa ɗaliban jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano murna ce ta koma musu ciki bayan da gwamnatin Kano ta mayar da jami'ar zuwa kwaleji. Ko da yake dai dama gwamnatin Kano ta ce akan tubalin toka aka ɗora jami'an tun fil azal. Ke duniya ina za ki da mu? Ana zargin wani matashi da kwalawa mahaifinsa fatanya, lamarin da ya sanadiyar mutuwarsa. Rikici kan dafaffen abinci ya sanya wani ganduroba ya yi wa abokin aikinsa karo da ka, kuma nan take ajalinsa ya yi a cikin wani yanayi na ruɗani. Za mu ji yadda masana suka gano cewar wai ashe shiga cikin ƙanƙara a yi zaman dirshan tumbur yana maganin damuwa da ɓacin rai. Waɗannan da ma wasu na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Al'abdallah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake jin aman sautin muryar Yusuf Bala Abdallah. Da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya haɗa fuskokinmu cikin aljanna ya kuma kawo mana sauƙin rayuwa. Yau dai za mu buɗe shirin ne da batun dandalin nan na gangara da ke unguwar Badawa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda ake zargin yayi ƙaurin suna wajen sayar da naman kare da barasa. Mutane masu sha su taho suna tumbele suna marisa. A wancan lokaci dai gwamnatin Kano ta sanar da karɓe wannan waje, inda bayan ƙwace wajen ne al'ummar wajen suka nemi gwamnatin Kano ta gina musu sakandire ta maza wacce suke kishirwarta a yankin. Amma kwaɗan al'ummar garin sai suka wayi gari an zo domin gina kasuwa ta zamani a wajen. Lamarin da ya sanya al'umma ke kallon cewar wayan fa a sha ne wai za a kori kare daga gindin ɗinya. Ko kuma dai wajen ya koma 'yar gidan jiya, inda al'ummar wajen suka ce komawa wajen izuwa kasuwa tamkar bawa wancan tsagin wata dama ce na su dawo su gaba da cin karensu babu babbaka. Lamarin da ya sanya suka yi wani taron 'yan jarida na gaggawa domin dai bayyana matsayinsu kan wannan batu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da al'ummar Badawa waɗanda suka yi masa ƙarin haske da kuma roƙonsu ga gwamnatin Kano kan a dakatar da wannan aiki na kasuwa zuwa makaranta.
Mu mazaunan gurin nan ne, mun kuma san wayancan ɓata gari da suka zo suka zauna a wannan guri a wancan lokaci suna nan sun yi hangin, suna jira su samu damar da za su dawo wannan guri. Roƙonmu wannan gwamnati ta ilimi ce, muna roƙon mai girma gwamna yadda ya zama gwarzon ilimi, dan Allah dan Annabi a zo a yi mana makaranta a gurin nan.
To mu da ayan da muka rabu da wakilan gwamnati sati ɗaya da ya wuce, mun rabu da su ne akan batun makaranta. So kuma a sati ɗaya sai mu ji kuma al'amura sun canja. To wannan shine ta da hankalin mutanen unguwa. To shine muke kira da babbar murya kuma muke kaskantar da kai, muna roƙon alfarma ga wannan gwamnati mai albarka da ta zo ta taimaka a tabbatar mana da abin da muke buƙata a wannan guri.
To kan wannan batu ne filin Inda Ranka ya tuntuɓi hukumar tsara birane ta jihar Kano wato KNUPDA, inda muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a ta wannan hukuma Bahijja Kabara, inda ta ce kamata ya al'ummar wannan waje su rubuto ƙorafinsu a rubuce su kuma kawo hukumar ta tsara birane, domin akwai wani sashi na musamman da aka ware domin karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma domin kawo gyara. To wannan kenan, da fatan sun ji wannan ƙarin bayani naki. To su ma dai ɗaliban jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano san makal, domin kuwa murnar su ce take neman komawa ciki. Tun bayan da gwamnatin Kano ta sanar da mayar da jami'ar zuwa kwalejinta na asali, inda wasu daga cikin ɗaliban suka ce gwiwa su fa ta yi sanyi matuƙa, domin da ganin wannan batu na mai da jami'ar zuwa kwaleji zai mai da hannun agogo baya cewar su. Lamarin da ya sanya suka miƙa kokon bararsu ga injiniya Abba Kabiru Yusuf kan yi wa Allah da ma'aiki ya ƙyale jami'ar ta ci gaba da zama a jami'ar ta.
Mu dai a matsayinmu na shugabannin ɗalibai na wannan jami'a, abin gaskiya ba mu ji daɗinsa ba ƙwarai da gaske. Sakamakon ɗaliban da suka fara karatu sun gama semester ɗaya sun shiga kan semester ta biyu. Mu a nan kokenmu ga gwamnati shine me makomar ɗalibanmu. Firstly shine makomar, shine muke so mu ji. Shin su wa'innan ɗaliban da aka ɗauke su a matsayin 'yan jami'a, su me makomarsu a cikin wannan makarantar kenan? Kuma alhamdulillah mun samu jajirtaccen gwamna mai tausayin ɗalibai. In Allah ya da hukuncin da ita kanta gwamnati za ta ɗauka akan ɗaliban, insha Allah zai kasance mai kyau.
Baba Halilu Ɗantiye shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Ya ce dama can gwamnatin baya ba ta yi shirin da ya kamata ba wajen ɗora ƙwarya a gurbinta, wato dai na samar da wannan jami'ar maimakon kwalejin. Inda ya ce sun gina ta ne akan tubalin toka, lamarin da ya sanya gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf daga babu abin da ya dace face a mai da ita matsayinta na tumfil azal.
Ko su wacan gwamnati ba su da ita wani jami'a ta sosai ba, kuma dai dama magana gaskiya shi ba da gaske suke ba. Kaga yanzu ma misali, ko da an karɓa cewa a jiha muna da jami'o'i guda biyu, aka ga nauyin su kai ka gani da nauyin jami'o'i yake akan gwamnati, makarantar sakandare ma yaya. So a zo kuma ka ƙara saboda ka me kuma ka yi da yawa, an ce da yaya da yawa yuyu ɗaya ɗaya kwakwara, so ga ka mai da hankali akan wayannan.
Guda daga cikin shahunan malamai a jami'ar Bayero da ke nan Kano, Profesa Abdullahi Uba Adamu, ya ce matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka na dawo da jami'ar zuwa kwaleji tamkar mai da hannun agogo baya ne. Matuƙar dai gwamnatin bata zo da wasu balagaggun hujjoji ba.
Ba yadda za a yi a ce wannan ci gaba ne, sai dai a ce ci baya ne. Saboda idan duk gwamnatin da ta zo za ta canja abin da gwamnatin da ta gada ta yi, to ba za ta taɓa samun ci gaba ba a ƙasar. Abin da ya kamata a yi shine a ga me yasa ita waccan gwamnatin ta mai da ita jami'a. Idan babu wasu kwakwaran dalilai na mai da ita jami'a, to shi kenan sai a ce a mai da ta koma yadda take da. Amma idan akwai kwararan dalilai, to bai kamata kuma a ce an riga an watsar da wayancan kawai saboda adawar siyasa ba. Yanzu mai da ita kwaleji da aka yi, an da kaskantar da ita, an kaskantar da kuma ilimin da mutane suke samu a ciki.
Profesa Abdalla Uba Adamu kenan. Profesa Dambu mai hawa biyu, to wannan kenan. Allah kuma ya kama fita. Kafin mu je ga teburin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello, bari jirgin shirin Inda Ranka ya ninkaya ya kuma tafi zuwa can jihar Bauchi, inda can ma wata waƙiya ta faru, domin ku ana zargin wani gandiroba ne da yi wa abokinsa saƙiƙi gware kan abinci. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa tana da ci gaban labari.
Wannan lamarin dai ya faru ne a garin Burra na jihar Bauchi, inda wata sa'insa ta ɓarke tsakanin ma'aikatan kula da gidajen yarin garin, wato Kabiru Abubakar Ciroma da abokin aikinsa Aliyu Kabiru Abubakar, bayan da shi Abubakar ya kawo abinci ya yi wa abokinsa Ciroma tayi kamar yadda aka saba. A nan dai ake zargin hatsaniya ta ɓarke har ya kai mai afkuwa ta afku nan take, inda ake zargin Kabiru Abubakar ya yi wa Aliyu Ciroma gwari da kansa, abin da ya yi ajalinsa nan take rai ya yi halinsa, kamar yadda shaidun gani da ido suka bayyana. Wata majiya ta ce tun fil azal Kabiru da Aliyu abokan juna ne sosai a wajen aiki, domin hatta abinci tare suke ci, amma hakan ta faru a tsakaninsu. Amma a iya cewa kaddara ce, kamar yadda wasu ganau suka bayyana.
To an gaida Zainab, dama dai Hausawa kan ce idan ajali yayi to ko babu ciwo aje. To kai tsaye da kanan ɗakinmu na watsa labarai mun tuntuɓi Musa Yarima wanda shaƙiƙi ne ga Aliyu Ciroma, wato jami'in gidan gyaran hali da ya riga mu gidan gaskiya, ya yi mana ƙarin haske kan musabbabin mutuwar ɗan uwan nasa.
To abin da ya faru dai, mu muna Bauchi. Da safe aka buga mana waya aka ce ga Aliyu Allah masa rasuwa. To sai muke samun labarin cewa sun samu ɗan tangarɗa ne da abokin aikinsa ya gware shi ya faɗi ya mutu. Yawwa, iya yadda muka samu labarin kenan. Bincike yana hannun jami'an 'yan sanda. Za dai mu jira mu ga yadda binciken ya kaya. Idan mun samu satisfaction da yanayin bincike na gwamnati da ko hukunci ko mataki da gwamnati za ta ɗauka, to falillahi hamdu.
Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar gidajen gyaran hali ta jihar Bauchi don jin wani hali ake ciki a wannan lokaci, to amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Fata dai Allah ya ji kan musulmi ya sanya aljanna makoma. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga kotun majistiri da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi kuma, kotun ce da aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da kwalawa mahaifinsa fartanya, kuma nan take ya ce gagarin kuna. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
Bayan kammala binciken, 'yan sanda suka gurfanar da matashin, wato Manu Umar Adamu, ɗauke da takardar tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 224. Lauyan gwamnati mai gabatar da kara, Barista Asma'u Ado, ta shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce ta ko buƙaci a karanto masa. Jami'in kotun kuma Tijjani Bello ya karanto masa, amma rashin hurumin kotu ba buƙaci amsarsa ba. Hakan ya sa kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rakiya Tanko ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 22 ga watan 10 na wannan shekarar domin jiran shawarin gwamnati. Lamarin da ya faru a garin Kunshamu da ke karamar hukumar Rano, inda ake zargin sa da dukan mahaifin nasa, wato Adamu Usaini, da wata fartanya yayin da wani rikici ya haɗa su. Hakan ya sanadiyar rasuwarsa. Ake zargin shi ma doka wa ɗan nasa wata wuƙa a kansa.
A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a fagen Alluna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasir Ahmad, aka ci gaba shari'ar nan wadda wasu marayu suka ƙarar kawunsu suna neman ya dawo musu da kuɗin da ake zargin an bashi na gadon su, wanda ake zargin an bashi ajiye musu an naira miliyan 13,200. Tun da fari dai ɗaya daga cikin magadan, wato Ali Adamu Karkasara, shine ya shigar da ƙarar Alhaji Ahmadu Ɗan Kakali Gumel, suna neman haƙƙinsu. A zaman kotun da ya gabata an sanya lauyan wanda ake ƙara, Barista Abdulkarim Hanga, zai kawo bayanin yadda suka ce sun kashe marayun kuɗaɗe, kuma yau ɗin ya kawo takardu falle shida wanda ke ɗauke da rubutu bango 12, amma shi lauyan masu ƙara Barista Usaini ya yi suka, har ma ya ce a wannan rubutun lauya ne da kansa. Haka kuma kotu ta tambayi lauyan ko wannan rubutun shine wanda ake amfani da shi in an ba su kuɗi, ya ce a'a, amma za su kawo. A nan ne lauyan marayun ya ce ai duk abin da ya ce ya kashe wa mahaifiyar tasu suna ganin kyauta ce ta tsakanin wa da ƙanwa. Da ƙarshe dai kotu ta umarci lauyan nasu ya karɓi wannan lissafi ya je duba, ta kuma ɗaga zaman zuwa ranar 17 ga watan 10 domin ci gaba da shari'a.
To har yanzu dai muna kotu, domin kuwa can daga kotun majisiri mai lamba 4 da ke zamanta a gyaɗi-gyaɗi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rakiya Lami Sani. 'Yan sanda ne so gurfanar da wasu matasa da suka haɗar da Hizbullah Salisu da Aliyu Abubakar da kuma Hassan Aliyu bisa ƙunshin tuhumar haɗin baki da kuma aikata laifi da garkuwa da mutane. Mai gabatar da ƙara Barista Wadiha ta roƙi kotu da ta ba da umarni a karanto musu ƙunshin tuhume-tuhumen da ake musu. Kotu kuma ta umarci jami'inta, wato Aminu Kurawa, da ya karanto, kuma bayan karantowar sun musanta. Kotun kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 30 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki, domin sake gabatar da su. Ana dai zargin matasan ne da yin garkuwa da wani ƙaramin yaro mai suna Muhammad Nasir ɗan kimanin shekaru 4, inda ake zargin sun nemi kuɗin fansa har dala 180. Daga bisani kuma jami'an tsaro suka samu nasarar kama su. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin wani bincike da ya bayyana cewar wai idan mutum yana cikin damuwa ko ɓacin rai, to ya yi tumbur ya shiga cikin ƙanƙara ya zauna tsawon awanni, daga nan ba zai ƙara jin damuwar ta zo gare shi ba. Samira Sa'adu Zakirai, zo ki ba mu musha.
Wani sabon salo ne mai suna Healing Tube wanda masu matsalar damuwa da firgici da kuma ɓacin rai kan je su biya maƙudan kuɗaɗe su shiga. Ana batse wannan ƙaton baho ne mai laƙabin Healing Tube da ƙanƙara mai guda-guda, sai mai larurar ya shiga ya kwanta har wuyansa na tsawon lokaci, daga bisani kuma sai ya fito. Waɗanda suka shiga wannan baho mai ƙanƙara sun ce sukan ji wasai, babu damuwa, babu kuma ɓacin rai.
To an gaida Samira. A ɓangaren masu neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta matashin yaron nan mai suna Yusuf Abubakar wanda yake fama da makoko, ake kuma neman naira 1,500,000. Iyayensa sun ce ba su da hali, da fatan za a taimaka. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Amina Shamsu. Amina Shamsu dai tana fama da lalurar ƙashi, kuma mahukunta a asibitin ƙashi na Dala suka nemi da a taimaka da naira 260,000. Yan uwan kuma sun ce sun yi fafutuka, sun kuma iyaka bakin ƙoƙarinsu, amma babu abin da suka iya samu sai naira 100,000. Da haka suka shigo da ƙoƙon ubararsu suke roƙon ku ya bayin Allah da samu a taimaka. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Zulaiha Nuhu. Zulaiha Nuhu dai mai shekaru 50 a duniya tana fama da lalurar idanu, kuma mahukunta asibitin Ekowa suka nemi da a biya naira 106,500 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki, da fatan za a tara a gaza musu gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sa da ku dukkaninmu ƙarƙashin sahalewar Samira Sa'adu Zakirai. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairin sa, amin summa amin.